إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, yau muna 18 ga watan Rajab, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 7 ga watan 1, shekara ta 2026. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmizi, sannan muna abawabul jana'iz an Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau za mu tashi babi na 58, shine babu ma ja a fi karahiyati tajassusul quburi wal kitabati alaiha. Babin da ya zo zai mana bayani akan haramcin yi wa kabari suminti, sumunce kabari, ballantana a sa tayil, duk ina cikin ma'anar. Wal kitabati alaiha, da rubutu akan ainihin wato kuma kabarin. Rubutun nan rubutun sunansa da ranar da ya mutu, ko kuwa a'a rubutun sunayen Allah, ko kuma rubuta alƙur'ani, duk akwai masu yi. An gane, duk haramun ne. Da waɗanda kawai abin da ake rubuta a samu wani allo a rubuta, an gane, sunayen Ubangiji subhanahu wata'ala, a rubuta wasu ayoyi da suke munasaba, an gane, na alƙur'ani a jiki, an gane. Wasu kuma a'a, a rubuta sunansa da ran da ya mutu, wane kenan ya mutu rana kaza da kaza da kaza, malam mutlaqan duk haramun ne. Wal kitabati alaiha, ana ganewa? Yawwa, ba ce rubuta kaza ba, rubutu duk wannan rubutun da na gaya muku, nau'in irin wannan rubutun, malam, haramun ne. Duk zaka ji a wannan hadisi haramun ne, Annabi ya hana. حدثنا عبد الرحمن بن الأسود أبو عمرو البصري قال حدثنا محمد بن ربيعة عن ابن جريج. كجامل لي yana ta dalisi, amma anan an samu malam babu ta dalisin. Ana Abi Zubairi, daga Abi Zubairi, shi ma yana ta dalisi. Dukkan su mudallasai ne, dukkan su tabi'ai ne, ina fatan an gane. An Jabirin, daga Jabiru, qala, Jabiri yace na hannabiyu, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hani, ya hana. To an ce hana haramun ne, da abin da kace Annabi ya hana, hani ne na tahrimi. An gane, babu wani dalili da za a fitar da shi daga tahrimi. Naha, Annabi ya hana an tujassasa alquburu, a rinka sumunce kabarurruka, a rinka sumunce kabarurruka. Balantana yanzu tayil ma akasari ake sawa, to kaga har tayil ya shiga, haramun ne mala. Aka ce sumunti ma, an gane. Wa an yukutaba alaiha, kaji abu nabi da aka hana, an hana rubutu akan kabari, shine a rubuta alqur'ani ne, ko a rubuta ayoyi na alqur'ani, ko a rubuta sunaye na Allah, ko a rubuta sunansa da sunan ainihin babansa da ran da ya mutu daga duk dai. Wa an yi kutaba, an hana, wa an yi kutaba alaiha. Na uku, wa an yi buna alaiha, an hana yi magini. An gane, a zo a gina shi, a yi gini, ko kuma a zo a yi ainihin mai kubba, an gane, a yi ɗan ɗaki irin kubban nan ina, ko a yi tanti, a yi tanti, an gane, ko a gine shi ya ƙato, duk Annabi ya hana. Na uku kenan ko? Na huɗu, wa an tuɗa'a, Annabi ya hana taka kabari. Wa an tuɗa'a, an gane, Annabi ya hana taka kabari. Bari mu ƙara ban hadisin. Duk wannan abubuwa da kaji an faɗa mana an hana su, haramun ne. Malam ya ce an Abi Zubair, an karɓo daga Abi Zubairi, an Jabirin, daga Jabiru. Wa fi riwayatin, a wata riwaya li Muslimin, ta Imamu Muslim, min ɗariƙi Abdurrazzaq, ta hanyar Abdurrazzaq, ya ce an Ibn Jurayjin, daga Ibn Jurayjin, ƙala, Ibn Jurayjin ya ce akhbarani Abu Zubairi. Shikenan, ya inganta. Ina yin tadalisi, idan ya ce an, bai ce akhbarani ba, to hadisin sa bai inganta ba. A ringa kiyayewa ya al'umma. To amma a wurin Imam Muslim ya ce akhbarani, shikenan, kaga tadalisi ya tafi. Dan Allah ana ganewa. Sannan da ya ce akhbarani, sai ya ce an gane Zubairu, shi Ibnu Jurayjin yana yin tadalisi, shi kansa Abu Zubairu din yana yin tadalisi, amma Ibnu Jurayjin yanzu ya ce akhbarani, an gane ko, Abu Zubairi, kaga tadalisi ya kauko. To sannan sai ya ce annahu sami'a Jabira, shi ma Abu Zubairi din tadalisin sa ya kau, saboda anan ma ya ce sami'a. Dan Allah kuna ganewa? Yasa malam yake cewa An gane, ya ce ya ƙulu Jabir yana cewa sami'tun nabiyya, na ji annabi. In ji malam ya ce fasarraha kullun, a nan kowane ɗaya min Ibn Jurayjin wa Abi Zubairi, tsakanin Ibn Jurayjin da Abi Zubairi, kowane ɗaya daga ciki a nan ya bayyanar da bisma'i ya ji. Daman ka'ida idan mai tadalisi irin waɗannan bayan Allah wanda suke manya-manyan ainihin tabi'ai ne, idan suna tadalisi, amma idan suka ce sami'tu, tadalisi babu kuma a nan ba su yi tadalisi ba. Duk inda suka ce akhbarani ko suka ce sami'tu, da Allah ana ganewa, to a nan wajen babu tadalisi. Amma idan suka ce ma'an kuma aka bi diddigi, an gane, ko ina cewa suka yi an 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 an, to gaskiya wannan hadisin bai inganta ba. Da Allah kuna ganewa? To kun ga yanzu nan a ruwa Imam Tirmidhi ba cewa suka yi an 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 ba, amma da muka koma ruwa Imam Muslim sai muka samu me? Sai muka samu tasami'i. An kiyaye da kyau ko? To haka ake. Shikenan yanzu hadisin nan sai mu ce ya inganta. Amma ba dan ruwa Imam Muslim ba, muka ƙara bin wata ruwayar, muka ƙara bin wata ruwayar, duk dai duk inda suka rawaito cewa suke an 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 an, to jama'a ba inganta shi. Ai kuna gane karatun? Eh, Allah ƙara ganar da mu. Shi yasa sai malam ya ce fazalat anhuma tuhumatu tadlisi walhamdulillah. Yace yanzu an gane tuhumar tadlisi ta gushe, ta kau daga waɗannan manya-manyan malamai namu guda biyu, shine Ibnu Jurayjin da Abu Zubair. Yace godiya ta tabbata ga Allah, hadisi ne gangariya. An gane, tunda mun samu wata hanyar sun yi tasrihi bis sima'i, amma da ba mu samu wata hanyar ba sun yi tasrihi bis sima'i, Ibnu Jurayjin ya ce an Abi Zubairi, ina ba na an gane, shi kansa Abu Zubairin ya ce an Jabirin, da sai mu ce bai inganta ba. Saboda haka wannan hadisi ne jama'a gangariya, an jimala. Qala Jabirin, ya ce Jabir ya ce na hannabiyu, annabi sallallahu alaihi wasallama yayi hani an tujassasal quburu, asumunce kabari. A wata ruwaya ta Imam Muslim cewa i an yi jassasal qabaru, da ɗaya ne, can kabarurruka, nan kuma kabari. An yi jassasal qabaru, annabi ya hana aiwa kabari siminti, ballantana ce za a yi matayil. A wata ruwayar cewa i nuhiya, an yi hani an taqasisi alqubur, da tajasisi da taqasisi duk ma'anarsu ɗaya. Can aljissatu, nan kuma alqassatu, alqassa da aljissu, da Allah ana ganewa, duk ma'anarsu ɗaya, siminti ake nufi. An gane. Qala al-Qurtubi, Imam al-Qurtubi ya ce at-tajasisu, kun ji ko, wat taqasisu huwa al-bina'u bil jissi. Kaji ba? Imam al-Qurtubi ya ce da kace taqasis, an gane, bil qafi aw bil jimi, duk ma'anarsu ɗaya, shine yin gini da siminti. Wa huwa al-qassu wal qassatu, ko kace al-jassasu ko kace al-qassasu, wahidun. Malam ya ce duk ɗaya ne malam. Ana gane karatun? Yace wa wajhun nahyi, ya ce dalilin da yasa aka hana anil bina'i, yin gini akan kabari, wata jasisi, da yi masa siminti, fil quburin, a kabari, anna zalika mubahatun. Wannan ai alfahari ne. Ina ruwan na kabari da alfahari dan Allah? An gane, rayayye ne zai je can yi alfahari, wannan ai alfahari ne. Wasti'malu zinatid dunya, amfani ne da ado na duniya, fi awwal manazil al-akhirah, a farkon masaukin lahira. Dan annabi ya ce farkon masaukin lahira kabari. Da mutum ya mutu an kai kabari, to ya fara hawa mataki na tafiya lahira, masaukai na lahira. Sai yasa aka ce babu wani kabari yana gigita sai da na Usman dan Affan. An ce me yasa gigita? Duk inda ya kabari gigita yake. Ya ce ai nan ne farkon tafiya lahira, nan ne farkon masauki na lahira mala. Amma kaga yanzu ana ta hira ma a kabarin ko haji ma har sata wani zai je akan kabarin mala, ai ta hira, yana ta chatting, yana ta surutu, wanda haramun ne. Ada kana ganin kabari ka gigita, sai na Usman bin Affan gigita yake yi. Me dalili? Ya ce kai nan ne farkon ai masauki na tafiya lahira. Kuma ka lura shi ne din nan ne za a fara ajiye ka, shi kenan an tafi, kuma an tafi lahira. Malam ya ce ke cewa abu na biyu, wa tashabbuhun, yin gini akan kabari da sumunce shi da gina shi, ai kamanceceniya ne biman kana yu'azzimul qubura, an gane, da waɗanda suke girmama kabarurruka, wa ya abuduha, suke bauta mata, kafirai kenan. Wa bi itibari hadhihi al-ma'ana, idan mun kalli wannan ma'anar, kwaikwayon kafirai haramun ne, sannan an ce alfahari ne, an gane, an ce a amfani da ado ne na duniya. In muka kalli waɗannan ma'anonin sai mu ce ya kamata a ce haramun ne. Sai yasa aka ce haramun ne malam, don kwaikwayon kafirai ma haramun ne.
Sannan gashi wani abu ne na kawa na duniya da aka ɗauko aka sa shi a harkar lahira wanda ba a so. So ake a nan wajen kawai da ka kalli kabari ka gigita, ka wa'azanta, ba ka kalla ba ya burge ka, an matayal malam hafulawoyi ake zuwa jejjera. Dan Allah ka je ba makabartun mu ba, a makabartun mu ka je ainihin wato Geza ko nan mai Geza dai, hususan mai Geza malam, can wajen kam kenan, kam ka je ka gani malam, kaga an yi tile tile tile, an kawo fulawoyi malam, an jejjera malam. Wannan harka ce ta duniya, an gane ko? An gane har da kaga to da rila da menene, kaga to kaga duk kaga an ƙara tsallakewa daga siminti ma ya tafi tile, ya tafi wani ado, ya tafi menene malam, da haramun ne. Kama qala bihi ba'd ahli ilmi, kama yadda wasu mabota ilimi suka faɗa, suka ce haramun ne wannan. Qala al-jami'u, jami'u afallahu anhu ya ce abin da Imam al-Qurtubi ya faɗa ɗin nan kai magana ce mai kyau malam, ina goyon bayan ta ne ma. Ana gane karatun da kyau ko? Allah ya datar da mu. Malam yake cewa wa an yukutaba, ga karatun can ma ya ƙara wata magana, ya ce wa an yubna alaihi, annabi ya hana yi magini. Yace wa zahiru, zahiri inji babban malami as-Sindi, an gane, ya ce annal murada, abin da ake nufi da wannan hanin, annahyu anil irtifa'i wal bina'i mutlaqan, an hana daga kabari, dama ya min karatun a baya. To an hana kuma gini akan kabari, dan gini akan kabari nau'i ne daga hima'i, an gane, mutlaqan an hana kawai mala, an gane da kyau ko? Wa an yi kutaba alaiha, malam ya ce an hana rubutu akan kabari. Shi ma nan qala Tirmidhi, qala Abu Tayyibi as-Sindi fi sharhi Tirmidhi, wannan babban malami ne da shi ma yayi sharhi littattafan nan wajen guda bakwan nan, guda shidan nan, aga ya ce ma Abu Tayyib as-Sindi, an gane, duk zaka je hashiya kaza hashiya, an gane tasa ya faɗa fi sharhi Tirmidhi, a sharhin dai wannan littafi na Imamu Tirmidhi, ya ce ya hatamilun nahyu, hanin nan fa ya ce yana ɗaukar anil kitabati mutlaqan, yana ɗaukar rubutu, ko wani irin rubutu kawai, ko wani irin rubutu an hana. Yace ka kitabati ismi sahibul qabr, kamar rubuta sunan mai kabarin, wa tarihi wa fatihi, da tarihin mutuwarsa, au kitabati shay'in, ko kuma rubuta wani abu min alqur'ani, na alqur'ani, wa asma'illahi ta'ala, an yi mana faɗa ko tun a farko, da sunayen Allah madaukakin sarki. Kai ya ce wa nahu zalika, da makamancin wannan, littabarruki, wai dan a samu albarka. Ai wani sai ana rubuta zuwan alqur'ani wai dan na kabarin ya samu albarka. Ai albarka in ya karanta yana raye, anan ne zai yi albarka. Amma bayan ya mutu ba ku je ku zane kabarin da ruka in Qur'anin 60 ma aka rubuta, an gane malam, ba wata albarka da zai samu, dan ba a ce ba, gashi kuma an hana. Da Allah ana ganewa? Yace domin zai iya yiwa.
Kuma ma shi mai kabarin ba a san me ke ciki.
To ai shine dama ka san me yake ciki malam, shi dai ba zai amfane shi ba wannan rubutun da kai ba zai amfanar da shi ba. An gane, ka ce mu rubuta ma dan ya albarkanta, albarkar da zai nema yana raye, ya nema albarkar karatun alqur'ani, dan albarkar zikirun fihi zikirun mubarakun. Yasa duk wanda yake karanta alqur'ani zai albarka. Allah kalamun ce mana karatun alqur'ani. Jama'a ana gane karatun? Wata malam yake cewa qala Imamu Zahabi, Imamu Zahabi ya ce malam bi annahu muhdasun, an gane, wai qala la hakimu ne, hakimu ne bayan ya kawo wannan hadisin ya ce al isnad sahihun, sai dai wai baya aiki da wannan hadisin. Haka al Hakim ya faɗa, ya ce domin mun ga wasu magabata duk sun yi rubutun nan. A kaji wannan hujja ce? Karatun da bai riske su ba. Abinda za a ce shine ya ce wata aqabahu Zahabiyyu, sai Imamu Zahabi ya magyara. An gane, ka san Imamu Zahabi daman ya ɗau Alhakim gaba ɗaya ma ya mataƙibi, domin ya yi takhrijin hadisan ciki, saboda Alhakim yana daga cikin masu tasahili, sakaci wajen inganta hadisi. Asalan ma zai kawo ma hadisi mawdu'i amma ya ce ma ya inganta, wallahi mawdu'i mana. To shine Imamu Zahabi ya mataƙiƙi, ya bi diddigi, in hadisi ya inganta Alhakim ya ce sahihun ne, sai ya ce haka ne wannan abin da ya faɗa. Abin da ya faɗa ya ce wannan, zai ce wannan ba haka ba ne, na bi diddigi hadisin da'ifi ne, hadisin mawdu'i ne. Dan Allah ana ganewa? To nan ma da ya zo ya faɗi irin wannan maganar, sai Imamu Zahabi ya ce a da Allah bi annahu muhdathun, da Allah wannan abu da kaji ana yi na rubutu a ainihin a jikin kabarurruka kirkirarren abu ne malam, walam ya balughumun nahayu, waɗannan bayan Allah da kaji an ce ko sun yi ma, ko da wani babban malami ne kaji an ce yayi rubutun, hanin ne bai zo mar ba, Sunanin Tirmidhi ne bai karanta ba, karatun nan ne bai riske shi ba. Ka ce ko duk karatun duniya ya riske kowa? Eh, dan Allah malam, To shine abin da kawai ya faru, yasa kaga sun yi. Dan haka ba zai zama madogara ba. Dan an samu wani babban malami, an gane, an man mutuwa, ya ce ku rubuta sunan kasa a jiki kaza, ai malam wane yayi, mun ga malam wane yayi, ya ce wannan ba hujja bace. Ana ganewa? Qala Shaukani, babban malami Shaukani ya faɗa a cikin Annailu. Malam, muna da shi ba labaran nan tamu, Nailul Audari, an gane ko? Yanzu fa 40,000 ne guda huɗu, kaji ko? 47,000. Inna lillahi wa inna ilaihi. Kwanaki na tambaya ga ce mun 40,000. Malam, kai ba? 3,000 muka so shi da 500 lokacin da aka kawo littafan nan na Albani, Allah ya ji kansa, waƙafi aka sa wansa, Allah ya saka mada alheri, ya ce wani littafai kuke so a ɗan ƙara muku kuma da za ku sa a labarara? A lokacin shi wansa Alai Saba kenan, Allah ya saka mashi ma, sai na ce a sai mana Fathul Bari, dan ba Fathul Bari a labarara, a sai mana Nailul Autar. Haka ya zuge kuɗin nan ya bayar, ba su fi 10,000 ba a lokacin. Malam, Fathul Bari muka je muka so shi 7,000, 7,000 ne shi ko muka so shi 3,000 muka zo. Yanzu akwai shi a labarara. Nailul Autar ɗin nan littafi ne muhimmi mala, ku rinka bibiyarsa, sharhi na hadisai shine zaka ji nan gashi nan ya ce mana qala Shaukani fin naili, kalmar naili, Nailul Autari, muna da shi yanzu a labarara nan tamu. Amma kun ki za ku yi karatu mala, ba ku zo ku yi karatu mala. Mafi yawan jama'a, na rasa dalilin mutanen garin nan, wallahi na rasa dalilin ɗaliban ƙasar nan, ɗaliban garin nan. Ba ka da littafi a labarara, ka ga ya labarare da aka ɗan wawware makatabatul khasa wala amma. In an ce makatabatul khasa, makataba tawa misali, irin wannan makataba duk ana kiranta khasa, ta irin dan wannan makaranta tamu. Akwai makataba ama gari Kano, an gane, gwamnati ta yi labarare katuwa. Makatabatul khasa irin labarare ta ainihin Hizba. Hizban nan fa gashi babban malamin mu yana zaune malam. A Hizba akwai labarare wallahi, kuma kayyima. Na ga muku na taba ganin littafin da ban taba ganin sa ba a labararen, na je ne tsakuri a ciki. Haka ake ka ringa dan bin irin wani labar. Baka da littafai, taka zaka samu karatu malam, tunda baka da littafan nan, ina kake da su? Zaka haɗe duk littafan duniya ka je ka da su? Haka ake, duk magabatan ma suka yi karatun nan. Labarare hasa da ama suke zuwa. In an ce hasa, ta wani masallaci keɓantacce, sai su je masallacin su karaɗe littafan wannan labararen. In sun gama karancewa sai su ɗaga yawan labararen. Makatabatin ama, wani gari, a garin ne an yi labarare katuwa, ina fata an gane, ta masu kuɗi, ta malamai, kowa yakan yi a masallacinsa, a gidansa. Sai su je sai sun karaɗe duk abin da yake ciki malamin, sun karaɗe littafan da yake ciki. In za akwai wani masallaci da na gani a nan Hausawa, nan kusa da na Mala'u ne malam, masallacin na masu kuɗi ne wallahi, kwamfutoci suka sa a labararin su. Ma jama'a ba ku zuwa karatu. Na je labarara na wani nan ana ce masa Sarkin Malamai, aka san Kamala Sarkin Malamai ko? Shi yake jin limanci a masallacin. Wallahi labara ce da suna da kuɗi, da tattafai ne ƙayyamai suka zuba masu kyau a ciki. Sannan nan ga ɓangaren kwamfutoci sun kai 10, ka je ka bincike kai karatu. Duk ba garin nan akwai, amma kun ki zuwa ku karatu mala, duk kun ki zuwa ku karatu mala. Yanzu karatun nan da muka ma, wani ba zai ƙara ɗauko shi ban aka gama, in ya je ajiye he gobe ya ƙara ɗaukowa, wai ba zai ba karatun ba ƙara bi. Allah ya za ya samu karatu, ya za ilimi ya yaɗu, ya za addini ya yaɗu, ya za addini ya kyau dan Allah. An gane, kullum kullum a ce muna ci baya, kullum addinin mu ci baya, kullum muna daƙiƙanci, kullum muna jahilci. Jahilcin duk da karatun nan da ake ta yi, ake ta zabarar da ku, ake ta faɗakar da ku, ku rinka zuwa kuna karatu malam. Littafan gidanka za su ishe karatu na gidanka? Amma wannan labaran kana zuwa ga sai ka rinka zuwa kullum, ka rinka dan ware awa guda ma kawai a rayuwarka. In ka je littafin zaka dan buɗa kawai, in za a baka aransa a baka, in ba za a baka ba ka duba shafi 5, shafi 3, kai ka sa lamba, sai ka sa alama ka tafi da haka, ka sauke littafin. Wallahi haka magabatan suke su haɗa karatun nan. Duk da kaji malam, kar ka ɗauka littafan su ne. Albani labarari ce wacce Imamul Buhari ma ya je karatu a cikinta, Shehul Islam Ibn Taymiyya ya karatu a cikinta, tana nan a Damashqa a Sham. Akwai littafi rubutun da Imamul Buhari ya yi na hannunsa, da hannunsa ya rubuta littafin Sahihul Buharin, akwai shi a labararen. Mahaduda mahaduda wanda Albani shi ya taƙiƙin wannan mahaduda ɗin, sun kai littattafai 1000 da ya taƙiƙin su, wanda ya ware su ya ƙara taƙiƙin su. Malam, akan haka suka yi mai yabo, suka yi mar wani alkhairi da kyauta, aka karrama shi, aka girmama shi, aka ba shi makullin labararen, aka ce duk sanda ya ga dama ya zo ya shiga, an yanta shi. Da tsani ake hawa. Amma in dai labarari ta kai labarari, ai da tsani. In dai labarari ta kai labarari, an gane, falo falo ne da ita manya manya gashi nan, an gane, da inda zaka zauna da kujera, da inda kawai dadduma ce za a baje, ka ɗora tafai sama da 100, ka zo ka baza, ka duba wannan, ka duba wannan, duk akwai a labarara.
Har yanzu akwai. To a nan Albani ya samu karatu gargado kala dabansa ne da ya dan saya, nan yake shiga ya kulla kansa ya wata guda a ciki. Wallahi haka yake yi. Sa'ati ne ya sana'a ne ke ta hannu gyaran agogo, yana dan hada dan kuɗin abincin wata guda ya tara wa iyalinsa, sai ya ce na tafi, sai ya tafi ya library, sai wata guda bai dawo ba. Ya shiga wannan, ya duba nan, ya duba nan, ya duba nan, ya duba nan. Ta ma mu ɗaliban ilimi babu, Allah ka samu dace. Muna da ita, na gama ni ina gani kullum dai gashi yanzu dai ana buɗe ta, amma da yamma ne akwai islamiyya ana yi, amma ba wanda za ga ya zo ya ɗan yi tsokaci. Da daban suna nan suna ta ƙura. An gane ba wanda yake taɓa wataƙila in ba ni ba. Kai Allah ya sauka. In ji Imamun Shaukani ya ce fihi tahrimul kitabati alal quburi. Cikin wannan hadisi akwai haramcin rubutu kan kabari. Kuma wa zahiruhu, kaji ba, ya ce zahirin maganar adamul farqi, babu wani bambanci baina kitabati ismul mayyit alal qabri, tsakanin rubuta sunan mamacin kan kabarin wa gairaha da waninta, babu wani bambanci. Rubuta sunansa akai, a'a rubuta wani rubutu akai ba sunansa ba, shine kamar Qur'ani ko an gane, ko addu'o'i ko sunayen Allah aka rubuta, duk ɗaya ne, haramun ne. Dan karka ce sunansa aka haramta banda rubuta ayoyin Alqur'ani. Hadisin ba ce yake wa an yi kutaba ba kawai, a ba ami ba ne. Baka san hifzu muta'alliqul fi'il ba yufidul umuma? Ana mu karanta shi a usulul fiqh, mu karanta shine yake ƙara ganar da kai. Bari in gaya ma dokar cewa take yi hazafu muta'alliqil fi'ili yufidul umuma. A ka'idar Larabci idan fi'ili ya zo za mu samu muta'alliqinsa. An gane muta'alliki, za a samu fi'ili akwai wanda ya aikata fi'ilin, ko akwai inda fi'ilin ya afka, ko ba shine muta'alliqul fi'ili ba? An gane? To in ka ji an faɗi fi'ili ba a faɗi muta'alliqinsa ba, a Larabci yana nuna umumi. Wa qulu lin nasu husnan, haka Allah ya ce, wa qulu lin nasu husnan, a nan babu kaidi. An gane ko? Eh, wa qulu lin nasu husnan, kowa ka ga mun magana kyakkyawa, ko kafiri ne ka gaya mun magana kyakkyawa, ba sai ka gaya mun mummuna ba, saboda an samu dan ba a ce lil muslimina ba, sai aka ce lin nasi. Da Allah ana ganewa. Wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinina. Wa ahsinu, malam, kowa ka kyautata masa, ko kafiri ne ka kyautata masa. Dan Allah ya ce wa ahsinu, baka ji ya ce wa ahsinu lil muslimina ba. To lil muslimina shine muta'alliqul fi'l din. Dan Allah kuna gane karatun? Ai kun gane ungo? Wa ahsinu lil muslimina, shikenan an samu muta'alliqul fi'li. To amma sai aka share muta'alliqul fi'li din. Ashe abin da Allah yake kiran mu kyautatawa kowa ma, kowa ka kyautata mar malam, ko kafiri ne. Ballantana ka ce a'a, aka ce kafiri ma kyautata mai, ya kuma dan uwanka musulmi, ya kuma na jini, ya makocinka. Da Allah ana ganewa. Wa ahsinu inna Allah yuhibbul, wannan dan kadan ne sana na Qur'ani da yawa da ake ce musu ainihin wato shine a nan wa an yukutaba. Kaji an ce wa an yukutaba ismuhu, wa an yukutaba ismul mayyiti wa tarihu wa wafatihi, naha Rasulullahi an yukutaba. An gane ismul mayyiti wa tarihi wafatihi wa ayatul Qur'ani, kaji an fada? To shine sai ya zama ko ainihin amini, shine ma'anar da aka ce ma amini, tunda ba kowane irin rubutu yanzu an haramta, kowane iri mala, tunda an ce wa an yi kutaba kawai, na har Rasulullahi an yi kutaba, shi ake nufi da muta'alliqul fi'l. Kai Allah mun gode ma, ku rinka kiyaye wannan ka'idodin. Wa an yubna alaiha, haka na an hana gini, an hana gini akan tamala. An gane? Ai ma'ana ala nafsil qabri, albina wa ala nafsil qabri li rufa'a, dan a daga shi. An gane? Kamar yadda kama ya fa'aluhu kathirun minan nasi, kuma inda mutane suna yi wai sai wai dan kada taka ne, wai ce ma za ka taka kawai kai yadda aka ce daidai gurgudu, a dan daga shi dan a gane kabari ne. Ba mun yi karatun ba a jiya? An gane taswiyatul qabri ko? Wa qala Shaukani, nan ma Imamu Shaukani ya ce fihi dalilun, wannan hadisi akwai dalili ala tahrimul bina'i, akan an haramta gini alal kabarin, kan kabari. Na fata an gane. Qala al jami'u afallahu anhu, babban malami afallahu anhu ya ce kai daga da ja da Shaukani, Shaukani ya kyautata wannan bayani da yi. Falaysa lana dalilun, ba mu da wani dalili yuhassisu da zai ainihin keɓance mana jawazu ba'd anwa'il bina'i, kowane irin gini an hana, kowane irin gini akan kabari an hana. An gane? Dan nan ma karka ce a banda nau'i kaza, domin shi ma me wa an yubuna alaihi. Ka san Imamu Shaukani malamin usulul fiqh ne, yasa kuke jin wannan karatu yana fitowa, dan yayi littafi mai suna Irshadul Fuhuli Fi usulil fiqh. Malam yana daga cikin manyan-manyan malaman da suka yi rubutu akan usulul fiqh. Sai yasa zaka je na kwakulo irin wannan maganganun. An gane babu wani ta dan cewa aka yi wa an yubuna, shi ma kowane irin nau'in gini an hana. Dan kada ka ce a banda gini kaza, ai banda gini kaza, shi ma ainihin akwai me, akwai hazafu muta'alliqil fi'li, dan ba faɗi irin nau'in ginin ba. Shine malam ya ce falaysa lana dalilun, ba mu da wani dalili yuhassisu jawazu ba'd anwa'il bina'i duna ba'din, fal arjahu adamu jawazil bina'i mutlaqan. Wannan shine magana ta kowace rinjaye, rashin gini akan kabari, kowane irin gini mala an hana. Li idlaqin nassi, kaji ba saboda nassin idlaqi yayi, bai toge ce ba, bai kayyade ba, bai ware ba. Wa an yubna alaihi, da ana son a ware wani gini sai an ce wa an yubna alaihi, an gane ko an hana gini kaza, amma sai ka ji an ce illa kaza. Da a cikin nassin za a faɗa sai a ce ban da gini kaza. To irin wannan da a rinka kiyayewa. Wa an tuɗa'a, haka na an hana taka kabari bil arjulin da ƙafafuwa, lima fihi, saboda wannan akwai istikhfafi, akwai reni, akwai kaskantarwa. Yanzu kawai mutum yana ta tattaka kabararraka. Qala fil azhari, malam ya faɗa a cikin littafi mai suna al azhar, wala wadau li hajatin, amma taka kabari idan da bukatuwar haka, sai ya ce wai ka ziyaratin, kamar ziyara, wa dafana mayyitin, kamar binne mamaci, la yukrahu, wannan ba haramun ba ne. Yace wa fi wada ihilin ziyara. Sai malam qala alqariyu, babban malami alƙari, sai ya ce maganar da ya ce wai a tattaka shi don ziyara mahallu Bazoum, wannan ban yadda ba. Ya ce wannan sai an yi bincike. Shine qalal jami'u afallahu anhu. Malam ma ya ce zan tsoma bakina, inji babban malami Muhammad al-Itibi. Ya ce alhaqqu, magana ta gaskiya, annal wada'a, taka kabari, mamanun, an hana, illa darura, sai idan akwai larura. Inda lalura ba yadda za a yi, ad-darura tubihu al-ma'dhurat, ka dafana al-mayyiti, kamar binne mamaci bainal quburi. An rasa inda za a binne, wataƙila makabartar ta cika, amma an ɗan ga wani space, an gane, tsakanin kabari da kabari, kuma duk makabartar ta cika, za ga lalle an tsallake wannan kabari, sai an ɗan tsallake wannan kabari, wanda za a wataƙila taka wannan kabari, sannan a je inda za a kwakwata ɗin, kamar yadda akwai masu kwakwatawa. Dan yanzu ɗin gwanda ku tafi makabartar da sabuwa ce da ku tafi ainihin wacce za a kwakwata. Amma kaddara babu, ba shi da larurar ba, ai za a yi wa lalurar duk babu sabuwar makabarta, duk makabartu sun cika, duk inda za a kai kowa sai dai a kwakwata. A irin nan sai mu ce lalura in an taka kabari wannan ba lalle ba ne, la yumkinu al-wusul ila mahallihi illa bi zalika. Ba zai yi a kai zuwa wannan mahallin da za a sa wannan mamacin ba sai idan an taka wani kabarin, sai an tsallake wani kabarin, wannan ba matsala. An gane, wala yakunu hulaka mahallu khalin, babu kuma wani guri khalin wofantacce da ba wuri wanda yake fes babu kowa a ciki, lidafanihi, don binne shi. Jama'a an samu lalura ko? Anan sai a je a kwakwata a sashi. Amma idan da wani guri fa fes, sai ku ce lalle kun kai shi jikin wancan mutumin, wai babanka ne ko waliyi ko wani waliyi ne ko wani shehinka ne, sai an je an kwakwata. Kuma a kwakwata amma garin haƙa amma shi ma ku bula kabarinsa, ba ana yi ba. A je a kwakwata, wai wata makabarta ce can, wai lalle sai an kai shi babarsa. Yau daga makabartar kamar Shehu ne da wali, kowa ya gaya ma. Da muka je, na rantsa da Allah, danna ta aka ringa yi, wallahi bata samu waje ba, saboda kabari ne da kabari haka, annan kabari da kabari, anan aka samu babu waje, aka kwakwata. Ga ta babban mace haka aka rinka danna ta, dan Allah ya ce aka rinka danna ta, garin danna ta malam sai ga likafanin ma ya buɗe. Kawai na kawai da fuska na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hasbunallah. Kawai na bar wajen ne tafiya ta, dan ba zan yi musu faɗa ba, ba zan iya cewa kawai in ba ka yi shawo kawai ka rabu da su, dan rigima za yi.
Ba malam, kamata ya kai wa'azi.
Wani na ce ma ba zan iya ba yi, ai na ce ma da zan iya zan yi. Ai akwai inda za ka kalla kai wa'azi a karɓa, duk inda ka san kai wa'azi ba za a karɓa ba, za a ce malam ba mu yadda ba, rigima zai ja, kar ka yi. Ka'ida ce ta shari'a. Eh, za ka yi shi ne inna fatin zikira. Kaji malam yana ƙara jaddada ma, wallahi da zan iya zan yi, amma Allah kawai na ƙyale su haka ta yi. Malam Ali ya ce ba yadda zai ko ka gane ai ko Allah da zan yi, amma wallahi gurin na gaba zan me aka ce ba aka ce shikenan ya bar wajen ba.
To ai yanzu
Falyughayyiru bi yadihi wa illam tastatifa fa bi lisanihi wa illam tastatifa fa bi qalbihi, kawai kai gaba. Hadisin Jabir ɗin nan bin Abdullah Hadha akhrajahu Muslimun, Imam Muslim ya fitar da shi. Malami, kake cewa?
Makabartar Ɗan Dolo.
Eh.
80% yanzu wannan matsalar haka.
Ita ake faruwa.
80 cikin
Ta cika, mala.
Ai malam, ba Ɗan Dole ba, yawancin duk makabartun gari.
Eh, a'a, banda duka, banda duka. Akwai wani dan ɓari na gaba can haka, ɗan dolan ma bai cika ba. Za a ga da fili, to sai a tafi filin. Eh, marin yamma fa, ɓarin yamma. To ka gani, to kaga yanzu in ka tafi irin su kai gabas ɗin nan ma akwai makabartu a nan gabas ɗin nan ma duk gashi nan. An gane, makabartu ne wanda za ka gansu malam, su ma duk ba su cika ba. An gane, da fili duk ba su cika ba. Irin waɗannan ba sai a tafi ba, amma a kwakwata a ce lallai waccan sai an je. An gane, eh, a ɗan saurara kaɗan. Da me tafi waccan daraja? A ɗan saurara. Da me waccan tafi waccan daraja? Babu, Allah ne kada ya sani. Albarka ake nema, ko ba haka ba ne? Ko dacewa ake nema. A ji a aiwatar da abin da annabi ya ce a yafi a aiwatar da abin da annabi ya ce ba. Ha, hadisu Jabir bin Abdullah. Malai ya ce hadisin nan na Jabir dan Abdullah hadisi ne wanda Imam Muslim shi ma ya fitar da shi. Haka hadisi ne gangariya mala. Akwai ayyuma bayan Imam Tirmidhi da Imam Muslim, su 14 ne suka fitar da wannan hadisi. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce haza hadisun hasanun sahihun qadar wuya, an rawaito shi min gaira hadha alwajhi, kaji ba ta wannan hanyar ba ma, an Jabirin, daga Jabiru. An rawaito shi ta channel channel, ta hanyoyi da yawa daga Jabiru masu yasa shi kansa ya ce mara hasanu sahihun. Wa qadar khasa ba'd ahli ilmi, sai dai wasu daga cikin malamai sun yi rangwame. Daga cikin su al-Hasan al-Basri. Hasan al-Basri ya ce yayi rangwame fi tadyin al-quburi, wai a iya sa wa kabari yumbu, ba siminti ba. An gane ko? Wai a iya sa yumbu. Wa qala Shafi'i, ya ce Imamu Shafi'i ma da ya zo sai ya daura ayin Hasan al-Basri, sai ya ce la ba sa, babu laifi an yi dayyana al-qabru, a sa wa ainihin wato kabari yumbu. Amma mafi yawa sun ce banda yumbu, yumbun ma ba za a yi ba. Bari mu je, bari mu je. Malam yake cewa qala al-Jami'u afallahu anhu, Jami'u afallahu anhu ya ce allazi yazharu li, ni dai abin da ya bayyana gare ni diddigin da nabi, anna tadayina, sa mai yumbu ma. An gane yumbu ba tabo ba kenan. Can an ce siminti ko? To nan ya ce yumbu, ya ce sa mar yumbu ma bi ma'anar bina'i, yana ƙarƙashin ma'anar gini, allazi sahhan nahyu anhu, wanda shi ma ya inganta an hana fi hadha hadisi, a wannan hadisi na babi. Fala wajaha, ya ce ni ban ga fuskar da ibahati da za a ce ya halatta ba, ni ban gani ba. Fata'ammal, ka lura. An gane, saboda waɗansu malaman ma haka suka ce. An gane, waɗannan malaman su biyu dai su suka ce su suna ganin ba la ba sa, babu laifi. Amma malam ya ce ni gaskiya ban gani ba, domin tunda aka ce an yi jassasa, malam ami ne. Malam ya ce ga kaɗan daga cikin fikihun hadisin nan. Na farko dai mun gaya ma shine an hana hadisin nan, an hana an tajassusul quburi, yi wa kabari siminti. Kai, malamai da dama tun dukkan sabbai da tabi'ai gaba ɗaya malam sun tafi akan haramun ne. Da Allah ana ganewa haramun ne, in ba an gane, in ba waɗansu daga cikin ɗaliban Imamu Shafi'i ba da suka ce wai makaruhi ne, su ba su ɗauke shi a matsayin haramun ba. An gane, ƙalar Jami'a afallahu anhu ya ce gaskiya a ɗauke shi a ce karahiya, irin karahiyan nan ta muta akharu na fa. An gane, ya ce gaskiya fala dalila, ya hataji ila dalilin, ina buƙatar dalili, ina buƙatar dalili malam. To babu kuma dalili. Inda ake cewa ina buƙatar dalilin, a ga wasu sahabban sun yi misali, sun yi simintin, sai a ce to sun fahimci hanin nan ba hani ne na haramun ba. Ai ana ganewa, an gane. Amma a ga duk sahabbai su ma sun ce haramun ne, ba sa yi. Malam, ba wani dalilin da za a fitar da shi daga haramun a mai da shi zuwa makaruhi, irin makaruhin malaman ƙarshe. Ai ana gane karatun. Malamai suka ce, ya ce fiqhu na gaba, an hana rubutu akan kabari. An gane, ya ce wa qad kariya huwa Alqasim. Alqasim ɗaya daga cikin manya-manyan tabi'ai, ɗaya daga cikin manya-manyan malamai guda bakwai da suka ainihin tsotso mana fiqhun malaman duniya, shi ma yayi wasiya, ya ce haramun ne, kuma yayi wasiya kada a yadda a yi min rubutu akan kabari. Dan yana cewa ya bunayya, ya kai ɗana, la takatuba ala kabari, ka kai rubutu akan kabari na, kakka ɗaga min kabari na, illa gwargwadon yadda ruwa ba zai baje kabari na ba, dan ɗaga shi kaɗan yadda aka ce. Ina fata an gane. Fiƙo na huɗu, malam ya ce mal muradu bin nahayi, me ake nufi da hanin nan ne akan yin rubutu kan kabarurruka? Malam ya ce shin ana nufin mutlaqul kitaba, kowane irin rubutu, ko a'a rubutun da mutane suka saba na al'ada na rubuta sunan mamaci a kai da tarihin mutuwarsa?
An gane? Malam ya ce ko wani irin rubutu ake nufi. Qala al-jami'u afallahu anhu, ya ce la ya khafa, karatun nan baya buya, anna ijra'an nahyi, a zartar da hanin nan ala umumihi, akan umumi. An gane? Huwa zahirun, ya ce shine zahiri, shine zahirin nassun. Dan haka fala yu'dalu anhu, bai kamata a bauɗe ba, illa li dalilin, sai idan akwai dalili, tunda babu kuwa sai mu hakura. An gane? A ce kowane irin rubutu kawai malam, saboda cewa yi wa an yi kuta ba. Dan Allah yana ganewa. Malam ya ce haka na an hana gini. Hadisin nan yana nuna mana an hana yin gini akan kabari. Shi ma ginin nan wai ana yi ne dan kada a taka shi? An gane? Ko a'a, kawai dai kowane irin gini an hana. Nan ma malamai sun yi saɓani. Malam ya ce abin da shi ma ya tabbata malam, kowane irin gini ba wai dan a taka shi ba ne. Ina fata an gane. In dan a taka shi ne, an ce dai a dan daga shi dan kaɗan, ko dan daga shi kaɗan, wanda shine za a gane kabari. Ina fata an gane. Kowane irin gini an hana mala, in dai an dan daga ƙasan nan shi kenan. Malam Jami'u afallahu anhu ya ce ala qawli bi tahrimi, a nan ma a ce haramun ne yin gini kawai mutlaqan, kai tsaye, babu wani kaidi. An gane? Huwa zahiru, ya ce shi ma shi yafi bayyana malam, li zahirin nassi, saboda zahirin nassin karatun nan. Malam yake cewa abu na ƙarshe shine da malam yake cewa babu laifi, da aka ɗauko karatu daga Hassan al-Basri, an gane cewa babu laifi ya iya yin me, a iya taɗayyinul quburi. Malam yake cewa annahu kuma Abi Shaiba ya rawaito daga Hassan ɗin dai, Hassan al-Basri, ba can ya ce la basa ba, to kuma shi ya rawaito annahu kana yakrahu, kuma ya ce makruhi ne. Shi ma wataƙila ya sauka da kan wancan ra'ayi ne, yana samun malamai suna yin haka, kuma duk a rawaito mana. Wannan ya rawaito ya ce babu laifi, wannan kuma ya rawaito, to wataƙila daga baya shi ma ya gano ne ai abin da gashi yanzu musannaf na Ibn Abi Shayba ya rawaito cewa anil Hasan annahu kana yakrahu tadayin al-quburi. Yace domin haka ya zo a wata nusahar ma, wata nusa ta Imamu Tirmidhi, ta Imamu Tirmidhi din ba cewa ila ba'asa ba. Ba yanzu a wannan nusa cewa i Hasan al-Basri ya ce babu laifi ko? To a wata nusa ta Imamu Tirmidhi cewa Hasan al-Basri cewa i makaruhi ne, haramun ne. In ka ji magabaci ya ce makaruhi ko haramun yake nufi. Yace watakila a gaba wata nusa ce suka cire abu. An gane rubutun ne, watakila wata nusa kawai aka ɗauke shi, duk zai iya yiwa kalmar la yukrahu. Dan Allah ana ganewa? To Allah ya datar da mu. Yace domin Ibn Abi Shayba din dai ya ƙara rawaitowa an Makahulin, daga wani tabi'in da ake ce man Makahulu, shi ma ya ce annahu karihahu. An gane? Ya ce makaruhi ne. Qala al-jami'u afallahu anhu, jami'u afallahu anhu ya ce az-zahiru, zahirin magana, anna tadayina al-quburi, sa wa kabari walau yunƙu din, a samu ƙasa a je a yi mata, a yi mata gini din, a yi mara mulmule, a yi mara mulmule malam, shi ma min nau'il bina'i, nau'i ne na gini alaihi a kansa. Shi ma hanin can ya tattare shi da haramun ne, har yin buɗin kada yi, domin yin nan in za a yi zai iya sa ya ƙara ɗaguwa dole. An gane? Zai ƙara yin ainihin tsayi, zai ƙara yin tudu. Da Allah ana ganewa? To da yumɓu da suminti, ballantana su tayil jama'a da shauransu. Jama'a duk muke yi wannan rubutu, duk muke yi wannan. Yana da kyau saboda zamani yanzu ka yi wasiya, ina mutu kada yi min kaza, kada yi min kaza, tunda abin ya yawaita har ana ganin malamai sun yi shiru akai, kamar yadda Alhakim yake faɗe shirin malamai, dan ya ce wasu malamai sun yi shiru ko an yi ma rubutun akan wasu malamai, ba shine shi yake cewa shine hujja ba. Malamai suka yi mun rubdugu, suka yi mun raga-raga, ko ba haka ba ne ko? To kar ka ɗauka yanzu dan ka je an yi shiru, dan kaga wani kabarin babban malamin, malamin ka ne ma an mar, an gane, ka ce ni ma ayi mun. Kar ka yadda, kar ka yadda wallahi. Ka yi wasiya, wannan abubuwan da aka faɗa, ka ce ni ma kada a yi mun, kada a yi mun rubutu, kada a sumunce shi. Da Allah ana ganewa? Kada a yi mai, kada a yi min gini. An gane da kyau ko? Shikenan, dukkan wasiya akan waɗannan. Ya Allah ka datar da mu, a nan za mu yi tsayawa. Allah ka sa masa albarka abin da muka karanta. Allah ya datar da mu, Allah ya sa mana albarka. Allah ka ba mu ikon bi, ka ba mu ikon hannuwa. Ya Allah ka ba mu ikon hannuwa daga abin da ka hana mu, ka ba mu ikon bin abin da ka ce mu bi. Ya Allah ka yafe mana, ka gafarta mana, gafarta wa iyayenmu. Allah ka biya mana bukatunmu. Matafiyan mu Allah ka dawo da su lafiya, Allah ka dawo da su lafiya, Allah ka dawo da su lafiya. Allah ka yafe mana, Allah ka gafarta mana. Allahumma ghafir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghafir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghafir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Amin da rahama. Amin da ya malam ya tafi ne?
Ya yi tafiya.
To Allah sarki. Eh, bai gayyace ni ba wato. Ya san.